Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. Yau insha Allah za mu gabatar da bayani ko kuma bidiyo a kan abin da ake buƙata yayin gabatar da buɗe website. So kafin mu je ga yin bayani akan shi website ɗin, ga wanda yake so a tallata channel ɗinsa a wannan shafin namu, da zai je shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach kamar yadda yake haka. Zai tura mana da saƙon buƙatan cewa yana so a tallata shafinsa, wanda mu kuma za mu faɗa mar dokoki da kuma tsarukan da aka shirya a yayin karɓar channel ɗin nasa kafin a tallata ta kenan. Sannan ga wayanda kuma ba su like na wannan shafin namu ba, muna roƙon su da su yi like na wannan shafi namu, wanda a cikinsa mukan gabatar da bayani kafin mu ɗaura shi a YouTube. Sannan mukan ba da dama ga wanda suke da tambayoyi za su yi mana ta wannan shafin, wanda insha Allah muna da amsa za mu sanar da su. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Kafin mu je kai tsaye ga bayanin, akwai buƙatar mu yi bayani akan menene shi website ɗin. In za ka tambaye ni menene website, zan ce ma website wani waje ne da akan ba wa mutane dama domin su ɗaura bayani ko kuma su ɗaura wani labari wanda ya danganci rayuwarsu, ko kuma su dinga baza labari, wato labarai irin na rahotanni, labarai irin na duniya, ko kuma labarai na karatu irin na Hausa Novels, ko kuma in ce wani waje ne da akan ba wa mutane dama su ɗaura bidiyo ko kuma su ɗaura audio ko kuma su ɗaura wasu document nasu ko kuma wani application da ya haka. So dukan wannan abun za a iya kiransa, ko kuma wajen da za ka ɗaura wannan abun za a iya kiransa da suna website. Kamar yadda yake, bari mu je ga misalin menene website ɗin domin mu ga kalansa da kuma irin cikin shi. Kasancewar Arewa Teach tana da website nata, bari mu yi misali da shi na Arewa Teach ɗin. So ga shi kamar nan wajen, bari mu buɗe shi. Bari ya ƙarasa buɗewa sai mu yi bayanin yadda kowa zai fahimci menene website da kuma amfaninsa da kuma fa'idodinsa. So kamar yadda muke gani a shi wannan website ɗin na Arewa Teach, an ƙirƙire shi ne misali domin ba da bayani ko kuma ilimi wanda ya danganci waya da kwamfuta kamar yadda muke gani. So wannan kenan, kun ga wannan shi yana nuna cewa kamar wannan wani makaranta ne da aka buɗe wanda mutane za su yi amfani da ilimin da ake sawa a ciki. So kamar misali idan muka je kuma ga shafi na BBC Hausa, bari mu yi searching BBC Hausa, wanda shi kuma za mu ga website ne wanda aka ƙirƙira domin zuba labarurruka zalla, wato labarurrukan da suka danganci Kano da, sorry, labarurrukan da suka danganci duniya da wasu abubuwa makamantan haka. Sannan idan muka ɗan faɗaɗa abun, za mu ga su BBC Hausan kamar sukan ba da dama ko kuma sukan ɗaura bidiyo a shi shafinsu na wato na BBC ɗin, wato a shafinsu na shafin nasu kenan, kamar yadda muke gani a nan wajen. Wa'annan duk bidiyoyi ne. Sannan sukan ɗaura audio a shi wannan website ɗin nasu. So ire-iren wa'annan su ake kira da suna website. Kuma a wannan tutorial insha Allahu muna da ƙwarin gwiwa 100% cewa za mu koyar da kowa ya fahimci yadda zai ƙirƙiri website ɗinsa. Ko da misali bai kasance ya zama kamar na BBC Hausa ba, a misali a tsaruwa da kuma karɓuwa. To insha Allahu kai ma za ka ƙirƙiri naka website ɗin wanda za ka iya sa labarai ko kuma ka sa wasu abubuwa da suka dangance ka, misali bidiyo ko hotuna ko wasu saututtuka. Insha Allahu za mu yi bayani. So kafin mu je ga yin bayanin yadda ake ƙirƙiran shi website ɗin, na farko akwai abubuwan da ake buƙata wajen gabatar da shi, wato ƙirƙiran website ɗin. Abun na farko wanda shine ya zama dole yayin gabatar da ƙirƙirar website shine waya ko kuma in ce kwamfuta. Wanda kowa ko kuma dukkan wanda zai ga wannan bidiyon dole ne ya kasance yana da waya ko kwamfuta. Kun ga kenan mun tsallake mataki na farko. Sai mataki na biyu, wanda shi ne dole ya kasance akwai data a wayanka ko kuma a kwamfutanka, wanda shi ne mataki na biyu. Sai kuma mataki na uku, wanda shi ne kamar jigo ko kuma ran shirin ko kuma ran tutorial ɗin da za mu gabatar ɗin. Wato shi wannan abu shine mai matuƙar amfani wajen ƙirƙirar website, shine wato Gmail.
Ko kuma in ce email. Idan na ce email address, ya haɗa da Yahoo Mail da Rocket Mail da Gmail da wasu abubuwa ne makamantan duk irin wannan abubuwan. To amma yayin gabatar da ƙirƙirar website, abin da aka fi buƙata shine an fi buƙatan wato Gmail. Kusan zan iya cewa dukkan wanda suke ƙirƙirar website suna ƙirƙira ne da Gmail address. Kuma Gmail address yana da matuƙar amfani, ba ma iya website ba, ko da wanda suka kalli tutorial ɗinmu na baya akan bayani yadda ake ƙirƙirar YouTube channel, za su ga mun yi bayani akan dole sai kana da Gmail address kafin ka je ga fara buɗe wannan abun. Saboda haka Gmail address yana da matuƙar amfani ta yadda in dai za ka yi harka a online, kusan dole sai kana da email address ko kuma in ce Gmail address yayin gabatar da shi wannan abun. So da farko, kafin mu je mu ga bayanin yadda ake yi ko kuma yadda za ka buɗe website ɗin, ina ga za mu fara yin bayanin yadda ake buɗe wato Gmail address, saboda ya zama cewa mun faro abun tun daga farko har zuwa ƙarshe kenan, ba mu saba ko ina ba. To kafin mu je ga buɗe shi Gmail address ɗin, muna sanar da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ba su yi subscribing na sabuwar channel ɗinmu ba mai suna AD Teach, muna neman alfarma da kuma roƙonsu da su yi subscribing na sabuwar channel ɗin namu, wanda muna ganin insha Allah nan ba da jimawa ba za mu koma aiki gaba ɗaya kan ita wacce sabuwar channel namu mai suna AD Teach, yayin da ita wannan channel na Arewa Teach za mu canza sunanta mu mai da shi AD Teach ko kuma mu sa wani suna na daban, yayin da ita sabuwar channel ɗin namu za mu mai da ita Arewa Teach. Hakan ya faru ne bisa wani mummunan al'amari da ya faru gare mu. Muna buƙatar dai da a yi subscribing na wacce sabuwar channel ɗin namu na AD Teach, wanda za mu sa link ɗinta a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon insha Allah. So yanzu bari mu je ga bayani ko kuma mu je ga tutorial kan yadda ake buɗe email address. A yadda ake buɗe email address, akwai hanyoyin da ake bi wajen buɗe email address wanda ba sai lallai ka yi amfani da number waya ba, ko kuma akwai yadda za ka yi dole sai ka yi amfani da number waya. Sannan za ka iya yin amfani ta Opera, za kuma ka iya amfani ta kan wayarka. Amma dai bari mu je mu kai tsaye ga yin amfani da Opera Mini, domin shi ne zai fi mana sauƙi ko kuma shi ne zai fi taimaka mana wajen gabatar da shi wannan tutorial ɗin. Da farko za ka buɗe Opera ka kamar yadda yake a nan, za ka yi selecting na new tab kamar yadda yake a nan, za ka yi searching na Gmail. In kai searching na Gmail, sai ka rubuta sign up kamar yadda yake a nan, wato kana buƙatar da ka yi sabuwar rijista kenan, sai ka taɓa searching. Wanda wannan in ya taɓa searching shine zai kawo ka nan wajen. Daga nan ga shi create your Google account, wanda shi za mu taɓa domin mu creating na sabon account ɗin, wanda daga nan za a buƙaci da mu shigar da suna, wato sunanmu da muke aiki da shi a makaranta da kuma masana'antu. Saboda haka bari mu rubuta Arewa, bari mu rubuta Arewa Teach. Misali fa kai sunanka da ya kasance Isa ko kuma Musa, to za ka rubuta Musa a nan, sai daga nan za ka zo ka rubuta sunan mahaifi, misali Arewa Teach. Misali wannan shine suna na Arewa, wannan shine sunan mahaifina Teach, wanda kana shigarwa automatic su Google ɗin za su ce sun baka zaɓi ga wannan suna na Arewa waye Teach Arewa 88, wanda in bai ma ba za ka iya canjawa, ka zaɓi wanda sunan da ya ma a nan wajen, wanda shine za ka yi aiki da shi, wanda za ka ji ana kiran mutum, misali wanda za ka ji ana cewan a ƙadara cewan wannan Teach Arewan, Teach Arewa 88, za ka ji an ce @gmail.com, wanda shi hakan shine yake nuna cewa wannan shine address ɗinka wanda za a same ka a wato a Gmail ɗinka kenan. So bayan ka zaɓa, daga nan za ka zo ka shigar da password. A wajen shigar da password ɗin dole ne ka yi amfani da password mai tsauri wanda ba zai ba wa mutane dama ko kuma sauƙin fahimtar password ɗin naka ba. Wato ka shigar da nambobi da kuma alphabetically, wanda hakan shine zai sa password ɗin naka ya tsauri. Yanzu bari mu sa password ɗin.
So bayan mun gama shigar da password ɗin, daga nan za mu zo mu taɓa next kamar yadda yake a nan. Wanda muka taɓa next shine zai kai mu ga mataki na gaba, wato wajen da za mu shigar da number wayar mu. A nan dole ne mu shigar da number wayar da take aiki. Saboda haka bari mu shigar da number wayar da take aiki, saboda za a turo da wani saƙo na OTP wanda shine za ka shigar da shi a gun nan, wanda bari in ɗauko number. So za mu shiga da number wayan a nan. Bayan mun shigar da number wayan, za mu zo daga nan za mu taɓa next kamar yadda yake, wanda hakan shine zai bada dama a verifying na number tamu wanda za su turo mana OTP. So yanzu za mu shigar da number 72 9041. So sai mu taɓa verifying, wanda muna taɓa shi hakan shine zai bada damar da za a yi verifying na number namu. So daga nan wajen za mu zo mu shigar da date of birth namu, wanda ranar iPhone ka za ka shigar. So za mu zo daga nan za mu yi selecting na gender. So bayan mun gama shigar da date of birth namu, za mu zo mu taɓa next kamar yadda yake a nan wajen, wanda hakan shine zai bada dama da za a kawo mu nan wajen. Daga nan za mu taɓa yes I am in, wanda shine zai kai mu ga asalin wato home page ko kuma gida. Sai mu zo daga ƙasan nan mu taɓa agree, wanda yanzu hakan shine yake nuna cewa mun buɗe Gmail address, wanda da shine za mu yi aiki wajen wato ƙirƙirar shi wannan website ɗin. Bari ya ƙarasa buɗewa. So wannan shine email address ɗin da muka ƙirƙira, wanda kuma da shine za mu yi aiki wajen ƙirƙirar YouTube wato website channel. Saboda haka kuma ta wannan hanyar ne zaka samu damar da zaka ƙirƙiri YouTube wato Gmail address ko da da baka da shi.